Abin mamaki baya karewa. A yanzu haka dai labarin wata mata wadda ta sauka a filin jirgin sama na John F. Kennedy na ƙasar Amurka ɗauke da wani fasfo daga wata ƙasa wadda babu wanda ya taɓa sanin wanzuwarta a duniya shine ya karaɗe kafafen yaɗa labaran ƙasar da shafukan sada zumunta na sauran sassan duniya. Hukumomi a filin jirgin saman ƙasar sun shiga cikin mamaki a yayin da matar ta zo daga birnin Tokyo ɗauke da fasfo ɗin na wata ƙasa mai suna Torenza, wanda babu wanda ya santa ko kuma taswirarta, wato map na duniya. Fasfo ɗin matar da ya cikakke ne, yana ɗauke da dukkanin bayanai ba tare da wani kuskure ba, kuma yana ɗauke da tambarin shigowa daga waɗansu ƙasashe waɗanda su ma babu wanda ya san su ko kuma wanzuwarsu a duniyar da muke zaune. Wasu shaidu sun ce matar ta yi kama da kowace mace mai yawon shaƙatawa, amma lokacin da jami'ai suka gaya mata cewa babu wanda ya san wata ƙasa mai suna Torenza a duniya, sai ta tsaya cak, sannan ta furta a hankali cewa, "To lallai wannan ba duniya ta bace." Wata daga cikin ma'aikatan filin jirgin ta bayyana da suka yi da matar.
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America."
Ta tambaye ni, "Shin wannan Amurka ce?" Sai na ce mata, "Eh, tabbas Amurka ce." Sai ta sake cewa a hankali, "Amurka?" Kamar dai ta sauka a wani guri wanda ba nan ne ta nufa ba. Hukumomi sun kai ta wani ɗaki mai ɗauke da tsaro, suna kallon ta a kyamara. Ta zauna cikin nutsuwa na wani tsawon sa'o'i, sai kawai ta ɓace. Kyamarar ta nuna yadda ta fara ɓacewa sannan a hankali, kamar yadda hoton talabijin yake dushewa idan ya lalace. Tambayar da ke yawo a zukatan al'umma dai shine, menene yake faruwa? Shin wace ce wannan mata? Ko dai wata mata ce wadda ta yi ɓatan hanya daga wata duniya daban wadda ba tamu ba?